أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan majalisi da muke karanta Riyadus Salihin na babban malami Limamun Nawawi, Allah ya rahama. Yau muna 9 ga watan Zulqaida, shekara ta 1442, wanda wannan ranar ta yi daidai da 20 ga watan 6, shekara ta 2021 miladiya. Kuma muna cikin gabatarwar malam, Allah ya rahama. Mun tsaya daidai inda malam yake cewa fara'aitu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadith sahiha. Fara'aitu, sai na ga cewa ya dace an ajma'a, in tattaro, mukhtasaran, wani takaitaccen abu, min al-ahadith as-sahiha, daga cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, mushtamilan, wanda ya ƙunshi, tariqan, wani tafarki, li sahibihi, ga wanda ya zamanto ya rabauta da wannan littafi, zai nuna mara hanyar lahira, wa muhassilan li adabihi albatinati wa zahira, kuma zai sanya shi ya samu ladubba waɗanda suke albatina, na zuci, wa zahira, da kuma na bayyane, jami'an littarghibi wa tarhibi, wanda ya tattare ɓangarorin kwaɗaitarwa da ɓangarorin kuma tsoratarwa, wasairi anwa'i adabi salikin, da kuma sauran abinda nau'uka na adabu salikin. As-salikin shine kamar idan muka duba littafin Ibn al-Qayyim da ya sa shi Madarijus Salikin, yana nufin duk wanda idan ya zamanto ka ɗau hanya kana bi, to wannan salik ne, mai bin wannan hanyar. To amma yawanci idan malamai suna maganar tariqus salikin, suna nufin wanda ya nufi Allah subhanahu wata'ala, ya ɗau hanya yana son ya isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka masu tafiya da waɗanda suke son su zamanto salaka tariqan yaltamisu fi ilman, hanyar Allah ne. Idan mutum ya yi sulukin hanya wanda zai kai shi zuwa ya rabauta a lahira, wannan hanyar shi Imamun Nawawi, Allah ya rahama, yake nufi. Kuma shi yasa irin waɗannan misali, waɗannan kalmomin da yake shi ma Ibn al-Qayyim ya yi sharhi ne na littafin abin nan Sheikhul Islam al-Harawi, Ismail al-Harawi. Shi yasa kuma shi Sheikhul Islam abin nan Ismail al-Harawi yana da alaka ne mubasharatan ga fariqu al-fuqara, kamar yadda suke kiransu a da, misali al-fuqara, ko kuma waɗanda misali ya zamanto waɗansu suka shiga rigarsu suke ce musu masalan fariƙan sufai. Malamin yake cewa min ahadithi zuhudi, daga cikin hadisai na zuhudu, wa riyadatun nufusi, da kuma wato riyada. Riyada abubuwa guda uku ne in ana magana a Larabci, kamar yadda Ibn Taymiyyah, Allah ya rahama, yake faɗa. Akwai riyadatul ajsadi, wato riyada shine kamar ka ce training, ko yanda za ka yi drilling ɗin jiki har ya zamanto ya ɗau wani abu. To akwai riyadatul ajsadi, shine wanda mutum zai yi training har ya zamanto jikinsa ya zamanto yana lafiyayyen mutum ne, wannan mutumin ya zamanto zai yana da ƙarfi, kuma ya zamanto zai iya tunkarar abubuwa da yawa. Wannan wani lokaci da ake kiransa fitness yanzu a wannan yanayin da muke ciki. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa da ake buƙata ne. Shi za mutum ya karanta littafin Ibn al-Qayyim ko ƙarshen littafin Ibn al-Qayyim na Zadul Ma'ad, wanda aka cire shi ake kiransa Tibbun Nabawi, ya ba wannan ɓangaren muhimmanci. Kuma za ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, za mu karanta waɗansu daga ciki a cikin riyadatu al-ajsadi, na jiki kenan. Sannan kuma akwai riyadatu nufusi, zuciya. Wannan zuciyar da kake gani dole sai an yi training ɗinta. Waɗansu suna yi a wannan lokacin, a wannan zamani namu, sai su kira shi misali wani ɓangare na zuciyar wanda kawai zai koya mutum ribatar duniya, shi suke kiransu motivationals. Waɗannan motivationals ko inspirationals waɗanda ake da Turanci a wannan lokacin, ɓangare ne na tarbiyyar zuciya ya zamanto ba za ta faɗa wani yanayi ba. Amma mu a Musulunce muna yin ɓangaren da zai zamanto ya samu mu kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da mun samu wata matsala ba a cikin rayuwarmu. Sannan kuma na ƙarshe shine riyadatul uqul, Manufa na ƙwaƙwalwa, wanda kuma shine ta hanyar karatu, ta hanyar tattauna matsaloli, ta hanyar wato kacici kacici na musulunci da wanda ba ma na ya zamanto thiqafiya, wanda ake cewa gama gari da waɗansu abubuwan da wannan ƙwaƙwalwa take buɗewa sai ya zamanto ta samu. To malam ya yi mana bayani a nan sai dunkule, kuma sunan littafin kenan ko? Littafin kenan ko? Riyadus Salihin. Manufa yana son ya koya maka yaya za ka zamanto kai training ɗin kanka har ya zamanto ka zamanto salihi. Idan kuma ka zamanto salihi, kaga kana cikin martaba na uku kenan. Wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, martaba na huɗu misali. Kuma in ka shiga cikin rankin waɗannan abubuwan, to shi kenan ka zamanto a duniya za ka ji daɗi, a lahira za ka ji daɗi, a duniya za ka yi rayuwa wadda rayuwa ba kunci, ba takurar zuci, babu cututtuka wanda zai zamanto ya damu mutane. Ko da cuta ta kama ka, za ga cewa ka yi rayuwa, rayuwa mai kyau, ba ya zamanto rayuwar akwai wato matsala a ciki. Wa tahdhibul akhlaq, da kuma wato tace halaye masu kyau wanda mutum zai sifantu da su. Wa taharatul qulub, da tsarkin zuciya, wa ilajiha, da kuma warkar da cututtukanta. Kullun zuciya cikin cututtuka take, to dole kana buƙatar magani. Kamar yadda kullun jiki za a iya samun cuta ta shiga cikin jiki, to haka ma zuciya kullun akan samu wannan, sai an samu wannan cutar ta shiga, kai kuma ana buƙatar yanda za ka zamanto ka nemi maganinta. Wasu yanatul jawarih, kuma a kare maka gabanka, wa izalati iwajajiha, da kuma a kawar maka da karkacewarta, manufa yanda ta karkace ya za a dawo maka da ita daidai. Wa ghairi zalika min maqasidil arifina, da abin da ya zamanto ba wannan ba daga cikin maqasid, niyya, abin nufi da al'arifina, wanda suka san Allah suke son su cimma. Al'arifun su ne wato wanda suka san Allah, suka fahimci Allah, suka zamanto suna kwaɗayin gamuwa da Allah, su ne arifai. Ba wai arif ana nufin mai ilimi ba. A arifi, in an ce mutum arifi, ana nufin ya san Allah, ya fahimci Allah, kuma wajen Allah yake son ya samu, kuma duk abinsa ƙoƙarinsa ya zai yi ya zamanto ya faranta wa Allah subhanahu wata'ala. Su ne arifai a wajen malamai idan ya zamanto sun yi itlaƙin ko sun saki wannan kalmar. To malam sai ya faɗa mana tsarin da zai bi a cikin wannan littafin. Ya ce wa altazimu fihi, ya ce na lizimta wa kaina a cikin wannan littafin Allah azkura illa hadithan sahihan, ba zan ambaci wani hadisi ba sai hadisin da ya zamanto ingantacce. Kuma haka Imamun Nawawi ya faɗa, kamar yadda na faɗa a farko, akwai waɗansu hadisai da aka yi ja in ja tsakanin malamai da su, wanda za mu idan mun zo kan irin waɗannan za mu yi bayanin dalilin da ya sa malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba, kuma shi me yasa Imamun Nawawi ya sanya shi a cikin nan. Minal wadihati, wanda suke a bayyane suke, manufa ba hadisai da suke buƙatar wato wanda za su rikirkitar ba da yawa. Mudafan ilal kutubi sahiha, kuma duk hadisin da na kawo zan faɗi, zan raba wannan hadisin zuwa littafi ingantacce da ya fitar da wannan littafin, wanda kuma yin amana ce ta ilimi. Idan ka ɗauko ilimi, ka faɗi inda ka ɗauko wannan ilimin, ba ka faɗi ilimi kamar kai ne ka ƙirƙiro wannan ilimin ba. Kuma babu wani ilimi da ba a riga an faɗe shi ba, kai kawai naƙaltuwa za ka yi ka faɗa yanda malamai suka zamanto sun faɗa. Almashhurati, waɗanda suke waɗannan littafan shahararru ne. Malam yake cewa wa usaddiru al-abwaba min al-qur'ani al-azizi bi ayatin karimatin. Yace kowane babi da zan fara shi, kamar da yadda zai ce babu al-ikhlas ko kuma babu tauba, babu sidq, ya ce kowane babi da zan fara, zan fara buɗe wannan babin ne da ayoyin Allah waɗanda suke wato masu girma, waɗannan ayoyin masu girma da su zan fara. Sannan ya ce wa uwashihu, washi a taushe shine kamar ka iya cewa embroidery, manufa ado da za ka yi wa rigarka ko gefen abin nan ɗinka ko gefen zani, zanin gado misali, wannan adon da ake sawa, wani beza da za a sa ko kuma wannan adon shine asalin taushe. To kamar malam yana cewa bayan ya ɗinka rigar mai kyau ko kuma ya sanya yadin mai kyau, sai ya mara taushe, manufa cin baki na ado wanda zai zamanto ya adanta waɗannan hadisan da ayoyin da ya kawo. Ta yaya kenan? Malam yake cewa ma yahtaju ila dabtin, abin da yake yana buƙatar in gaya maka ya wasalin yake, fataha ya zo a nan ko kisra, saboda wannan yana da alaƙa da yanayin yadda malamai suke fassara hadisi. Larabci ba kamar ragowar yare ba ne, idan wasali ya koma sama sai ma'ana ta canza, idan ya koma ƙasa sai ma'ana ta canza. To.
To sai ya zamanto Imamun Nawawi ya gaya maka cewa a sama fa aka ruwaito, ba a ƙasa ba, ba a sama ba a ƙasa ba, dan kar ka je ka rikirkitar ko ka fassara da waccan ma'anar akan wannan ma'anar. Bari ba da misali wanda yawanci ina ji waɗansu kusan ji, kamar misali a cikin Alƙur'ani ko Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qatala Dawudu Jaluta, Dawudu Jaluta, ko Dawudu da rufu'a, Jaluta da fata. Ana faɗar irin wannan cikin ɗaya daga cikin malamai ya zo zai fassara, sai ya zo yake cewa waƙatala, misali ya karanta Dawudu Jaluta ne, in aka ce da rufu'a shine wanda ya aikata aikin, da fataha wanda aikin ya faɗa kansa. Annabi Dawud shine kashe Jaluta. To sai ji abin da girma a ce annabin Allah ya yi kisan kai, sai yake cewa ɗayansu ya kashe ɗaya daga cikinsu. Saboda haka sai bar, saboda yana jin tsoron a ce waye a ciki yayi kisan. In ya ce an kashe annabin Allah, to kaga da girma a ce an kashe annabin Allah. In kuma ya ce annabin Allah ya yi kisa, shi ma yana ganin da girma a ciki, sai ya ce ɗayansu ya kashe ɗaya. Saboda Larabci na da irin wannan. Kuma wannan dalilin da zai sa kenan za ga kana karanta Larabci, idan mutum bai iya ba ko kuma ya ɗauka ya karambani, sai ga cewa yana canza wasillan wanda ya san abin da yake, sai ya rinka kallon sa me yake faruwa ne ga wani, ya aka yake zamantowa yake wannan wato kwamacalar a cikin abubuwan. To malam yana ƙoƙarin ya gaya mana cewa zai daidaita wasalin, au sharhi ma'anan khafi, ko kuma in yi sharhin ma'ana wadda ke ɓoyayya wadda ba lallai a gane ta da wuri ba. Yace bina fa'isa minat tanbihati, sannan kuma da waɗansu tunatarwa da zan yi masu banƙaye, masu ban sha'awa. Nafisa misali abin da yake mai banƙaye, mai ban sha'awa, wanda yake da daraja. Saboda haka zan yi ƙoƙarin yin wannan, in ji malam. Saboda haka ya gaya mana tsarin da zai bi a cikin wannan littafi, Allah ya mar rahama. Aya bayan aya, sai hadisi bayan hadisi, in akwai buƙatar bayyana yadda wasalin yake bayyana mana, in akwai buƙatar fassara wata ma'ana ya fassara, ba koyaushe yake yi ba, amma wannan tsarin sa kenan da yake sanya ba a kai, Allah ya mar rahama. Wa idza qultu, malam yake cewa idan ko nace da kai fi akhiri hadithin, a ƙarshen hadisi bayan na kawo shi nace maka muttafaqun alaihi, wani fa an haɗa a kansa, ya ce fa ma'anahu, ma'anar wannan rawahul Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Wa arju, malam yake cewa ina buri, ina fata, in tamma hadhal kitab, in Allah ya ban iko wannan littafin ya kammala, an yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila al khairat, ya zamanto kamar ka ce direba ne ko jagora ne wanda zai ja mutum zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Yace hajizan lahu an anwa'il qaba'ihi, wanda zai zamanto kuma yayi markan da garki ya kare shi daga fadawa cikin munanan abubuwa, wal muhlikati, da abubuwan da za su kai shi ga halaka. Wa ana sa'ilun, ya ce ni kuma ina roƙon akhan, duk wani ɗan uwa, duk wani ɗan uwa, in tafa bi shay'in minhu, wanda ya amfana da wani abu daga cikin wannan littafin komai kankantarsa, shi yasa shay'an ya ce manufa komai kankantarsa, ko hadisi ɗaya ne, idan ka amfana da wannan, an yad'u li, yayi min addu'a ta alkhairi, da'a lahu, yayi mar addu'ar alkhairi, da'a alaihi, yayi mar mummunar addu'a. Manufa yana son ka yi mar addu'a ta alkhairi. Wali walidayya, ka yi addu'ar alkhairi ga mahaifansa, wa mashayikhi, da malamaina wanda suka koyar da ni, kai musu addu'ar alkhairi, wa sa'iri ahbabina, da sauran masoyanmu, wal muslimina ajma'ina, kuma ka yi wa musulmi ma baki ɗaya addu'a akan wannan littafin. Idan ka yi masa addu'a, mun san mala'ika zai yi maka. Idan kuma ka yi wa musulmi duk gaba ɗaya, misali da malamansa da ragowar musulmi, to kowanne da kai kuma za a baka lada 10 na yi musu addu'a. An gane? An gane? Shi yasa ɗaya daga cikin abin da malaminmu Malam Muhammad Muhammad al-Mukhtar Shingiti, Allah ya mar rahama, yake yi mana wasiya idan za mu fara karatu a gabansa, yakan ce mana cewa mafi ƙarancin abin da za ka iya yi wa mai littafi wanda ya zamanto ya wallafa, ka ce mar qala al-muallif rahimahullah, wanda ya wallafa ɗin ka ce Allah ya yi mar rahama, dan ba za ka iya saka masa ba. Zaman da ya yi, Allah ya hore masa, ya buɗe masa, ya rubuta wannan littafin, ba wani abin da za ka iya zamanto ka yi mar sakayya, ba abin da za ka iya saka Imam Bukhari, ba abin da za ka iya saka Imam Muslim.
Baka san yanayin ma da suke ciki har suka rubuta ba. Imam Nawawi bayanin cewa abinci ma in ba wadda mahaifiyarsa ta aiko mar ba, saboda wara'insa, tsantseninsa, baya ci. Haka ya zauna cikin rayuwa wadda Allah ne subhanahu wata'ala kadai ya san irin wannan dalilin neman ilimi ma. Shi yasa za ga cewa Imam Nawawi irin su Ibn Taymiyyah ake ƙirga maka su akan cewa sun haƙura da aure ma saboda ya zamanto su yi hidimta, su yi aiki, su rubuta abin nan. Ba wai muna sare gwiwar mutane su yi aure ba ne, amma dai su sun yaddar wa kansu cewa su yi haka domin hidimar musulunci da yake gabansu. To Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, yi mar rahama. Malam yake cewa wa alallahi alkarimi i'timadi, ga Allah wanda yake karimi mai baiwa, ga shi na dogara. Wa ilaihi tafwidi, gare shi kuma na fawwala al'amari na gaba ɗaya zuwa gare shi. Wastinadi, da shi na dogara. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mun kuma madalla da abun dogaro wanda shine Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kuma babu tsimi babu dabara sai ga Allah wanda yake shine mabuwayi mai hikima. Wannan gabatarwar malam kenan. Yanzu za mu shiga cikin littafin, kuma kamar yadda nake cewa na ja abin nan, ina dan sauri sauri a cikin abin nan din saboda mu shiga cikin babin. Malam Allah ya rahama ya ce babul ikhlasi wa ihdarin niyyati fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali al barizati wal khafiyati. Babin ikhlas, babi na ikhlasi, babin ikhlasi wa ihdarin niyya, da halarto da niyya, fi jami'il a'mali, a cikin dukkan ayyuka, wal aqwali, da kuma furci, manufa abin da mutum zai furta da bakinsa, wal ahwali, da yanayi da ya samu kansa, albarizati, wanda ake iya gani a bayyane, wal khafiyati, da wanda kuma suke ɓoye. Wannan taken babin yana da muhimmanci sosai mutum ya fahimta, domin mutum ya fahimci abin da malam yake so yi. Malam ya fara da babul ikhlas, babin ikhlasi, ba don komai ba saboda ikhlasi shine asali. Idan an rasa shi an rasa komai. Kamar yadda idan ya zamanto mutum ba musulmi ba ne, duk aikin alkhairi da zai yi in ya tafi lahira ba shi da wani lada, ba shi da komai. To haka shi ma ikhlasi yake. Kuma al-ikhlas asalinsa daga al-khulus ne, manufa tacewa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya mana bayanin yadda nono yake fitowa, min baini farthin wa damin labanan khalisan, ko haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce tsakanin tubura da kuma tsakanin jini sai Ubangiji ya fito da nono khalisan, tatacce. Ba za ka ga alamar jini ba, ba za ka ga alamar ƙazantar da take cikin tubura ba, ko ba haka ba ne? To wannan shi ake so ka yi kuma a cikin ibadarka. Mun san ba abu ba ne mai sauƙi ya zamanto ka iya fitar da ibadarka tsantsa, Allah kaɗai kake nufi, babu wani abu da ya zamanto ya shiga cikin wannan al'amarin. Da kuma dalilin da ya sa kenan babin ikhlasi yake da dukkan magabata za ka cewa suna yaƙi da waɗannan abubuwan. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, ya ce na yi rigima, na yi yaƙi da zuciyata sai da na shekara 40, yau ta ce kaza in yaƙe ta, yau ta yi yaƙe ta, da muka shekara 40 har ta staqamat. Wannan shine Muhammad ibn al-Munkadir, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik. Yace shekara 40 ne, ta yi nan in taro ta nan, ta yi nan in taro ta, ta yi nan in taro ta, har sai da ya zamanto ta miƙe, ta haƙura ɗin, ta ƙyale ni ba yanda za ta yi da ni. To kuma wannan babin ikhlasi ne, kamar yadda za mu karanta waɗansu abubuwa. Abu na biyu shine ihdarun niyya, shine halarto da niyya, halarto da niyya. Ikhlasi da halarto da niyya abubuwa ne guda biyu. Ka zo masallaci ka yi sallah, wannan da niyyar dama ka yi sallah ka zo masallaci, ko ba haka ba ne? Dan me ka zo masallaci ka yi sallah? A nan ne babin ikhlasi zai shigo ko rashin ikhlasi. Ko tana iya watakila ka zo masallaci ne saboda wani dalili, wani dalili, kar a ce wane yana nan misali baya zuwa sallah, ko ka zo masallaci ka yi sallah. Me yasa ka zo masallaci? Dan ka yi sallah. Amma mecece me dan wa kai wannan sallar? Kuma wannan wani abu ne daban. Kuma wannan duk zai zo a hadisin farko malam da ya kawo shi, sai ya zamanto duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattare mana wannan ma'anar a cikin wannan hadisin. Kuma wannan yana shiga al'amal, ayyuka na jiki, ayyuka na jiki, wal aqwal, da furuci. Me yasa ka faɗi magana kaza? Me yasa ka faɗi magana kaza? Wataƙila a gaban wane ne zaka iya faɗar wannan maganar, Ko kuma da yake yanzu kaga wani ne sai ka canza wannan misali maganar, ko kuma ka kama zikiri da karatun Alkur'ani da gyara karatunka da gyara sautinka, dan me kai wannan abun? Misali duk waɗannan abubuwa ne da suke shiga babin ikhlasi, amma dan wa kake yi? Mai yiwa ya zamanto tsantsa dan Allah subhanahu wata'ala kai waɗannan abubuwan. Wal ahwal, yanayi da ka samu kanka, wani lokaci ba aiki kai ba, ba magana kai ba, zai iya zamantowa nutsuwarka, a shigarka da ka canza. Me za ka canza shiga kaza saboda kar a ce kaza da kaza da kaza. Misali yanayi ne da ka samu kanka, tana iya a cikin gida daban sannan a waje daban. Wannan yanayi ne da kake samun kanka. An fahimci abin al-ahwal ɗin da yake nufi? Wannan su ne al-ahwal al-bariza wanda ake iya gani, wal batina wal khafiya, ko kuma waɗanda suke ɓoye wanda daga kai sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san waɗannan abubuwan. To duk gaba ɗaya ana zuwa. Abin da yake nufi da niyya, idan magabata sun yi maganar niyya, yawanci za ga cewa yana shiga babin ikhlasi, yanda za mu bayyana yanayin yanda yake zuwa a cikin littattafai na magabata ko littattafan raqa'iq da ake kiransu. Idan suka ce maka niyya, to yawanci suna nufin abin da ya zamanto wal ahwal, suna nufin idan suka ce maka niyya, yawanci suna nufin abin da zai shiga har babin ikhlas. Kuma amma yawanci za ga cewa littattafai idan sun wallafa, ko dai su ce maka albinan babul ikhlasi wan niyya, ko kuma su ce maka babul qasdi wal irada. Al qasd wal irada ita ce niyyar. Al qasd wal irada kuma kamar yadda zai zo misali, za mu ɗan yi bayanin sa yadda Qur'ani ya zo ya bayyana wanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa irada abin da kake nufi ɗin nan, za ga cewa ya koma babin ikhlasi ne, babin ikhlasi ne. To amma da malam me yasa bai ce maka wan niyya, babul ikhlasi wan niyya ba, sai ya ce wa ihdarun niyya, halarto da niyya. Wannan shine abin da muka faɗa a wancan darasi, shine yayin da zaka aikata abu, tana iya ku biyu ku aikata abu iri ɗaya kuma duk dan Allah kuka yi, amma yanda wancan ya halarto da niyya, kai baka halarto da wannan niyyar irin yanda ya halarto ba. Shi yasa da yawa za mu karanta a cikin maganganun magabata, idan za su aikata wani abu, ko da wani zai zo ya ce wani je zo mu je mu yi kaza mana, sai ya ce to ina zuwa ɗan dakata, sai ɗan yi shiru dan ya halarto da niyyar cewa a'a, dan wane ya ce mun zo mu tafi ne kawai shikenan na bi shi muka je dubiyar mara lafiya, ai kaga na aikata aikin lada, ko ba haka ba ne? Wannan aikin ka samu lada, amma me ka halarto a lokacin da ka zo? Shin ka halarto cewa lokacin da kake tafiya Ubangiji zaka tadda Ubangiji subhanahu wataala a wajen, kamar yadda ya zo a hadisi kuma zai zo a hadisi, Ubangiji subhanahu wataala zai ce bawa na lokacin na yi rashin lafiya baka zo duba ni ba, wanda zai zo a cikin hadisi. Sai ce ya Ubangiji, kana kai ne ubangijin talikai, ya za a kai rashin lafiya? Ya ce ai wani bawa na yayi rashin lafiya, da ka je da ka tadda ni a wannan wajen. Misali lokacin da ka tafi ka halarto cewa za ka je ka tadda Ubangiji subhanahu wataala a wannan wajen, kaga wanda ya halarto ba daidai za ku zamanto da haka ba, duk da kun tafi dubiyar mara lafiya, amma ba ladan ku ɗaya ba, ba yanayin ku ɗaya ba. An fahimci abin da nake nufi? To wannan hidarun niyya, ko kuma ka zo yin alwala, bari mu ɗau mafi sauƙi, ka zo yin alwala. Lokacin da ka zo yin alwala, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka wanke hannunka zunubin zai ɗige, ko zunubin hannun zai ɗige tare da ɗigewar ruwan da ya ɗige daga hannunka, ko ba haka ba ne? To wanda ya halarto daban yake da wanda bai halarto ba. Sai wanda ya fito daga gida misali lokacin zai taho masallaci, ya san an ce akwai kaza akwai kaza. Abdullahi Ibn Umar har ce ake da law sabaqathu namla, law sabaqathu namla la sabaqathu, da za su yi tsere da tururuwa, wai saboda a nuna maka yadda yake tafiya a hankali idan zai taho masallaci, da tururuwan nan sai ta riga shi zuwa masallaci, ba don koyo ba, saboda me? Saboda yana tunanin kowane taku idan yayi me zai samu? Zai samu lada. In ya ɗaga ƙafarsa za a kankare mar alhaki, sai yake taka ɗaya bayan ɗaya. Kaga ba zai zamanto kamar misali daidai da ni, misali na fito ne kawai ƙoƙari na in zo masallacin ba. An fahimci bambancin? To wannan shi ake kira ihbarun niyya, halarto da niyya, wanda malam zai mana bayani akai. Na fata an gane. Malam Allah ya marhama ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyima. Wa ma umiru, ya ce ba umarce su da komai ba, illa liya'budullaha, face su bauta wa Allah, mukhlisina, suna masu tsarkake addini dan shi shi kadai, Addini gare shi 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 kadai, Ubangiji kenan, hunafa'a, ma waɗanda suke miƙaƙƙu ba tare da wani karkacewa ba. Wa yuqimus salata, tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, tsaye da zakka, wa zalika dinul qayyima. Wannan shine addini mai kakke. Mun ba Ubangiji subhanahu wataala yana bayyana mana umarnin da aka bawa Yahudawa da Nasara, ahlul kitab kenan. Ba umarce su da komai ba sai wannan. Mu ma abin da aka umarce mu da shi kenan, ja mu bauta wa Allah da ikhlasi. Idan muka bauta Allah da ikhlasin nan, zuciyar mu za ta zamanto ta samu wannan tsarkakar, ya zamanto shi kenan dan shi muka yi, kuma ba za mu zamanto mun yi da na sani ba. Ka ɗau misali cewa an ce ka bauta wa Allah, sai zamanto sallama ya ibada ce ko? Idan ka zo ka ce wa mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi, ka yi ibada ko baka yi ibada ba? Kuma ka yi dan Allah, sai ya ki amsa maka. Goban ka gan shi za ka kare masa? Da wuya, malayin shi da wuya. Amma idan dan Allah kai, sai ka ƙara yi, saboda ladan ka 10 na nan. In gobe ma ka ƙara ganin sa, salamu alaikum. Ko kuma misali a yanayin zamani ya canza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba mu labarin idan zai wuce yara ma zai ce assalamu alaikum ya wuce ko? To amma yanzu idan ka zo ko a cikin unguwa ne, mutanen da baka san su ba, ba lalle kai musu sallama ba, ko ba haka ba ne? Saboda zaka ce wataƙila ba za su amsa ba, ko kuma za a rinka yi maka misali dan kira, gashi nan ya taho, gashi nan yawa zan zai ce assalamu alaikum. To misali gudun kar a yi maka wannan, sai ka yi me? Sai ka fasa. Amma kai kuma idan kai, zuciyarka za ta zamanto ta samu wannan tsarkakar, ka yi kuma ka wuce. Dan wa kai? Saboda dan Allah kai. Su faɗa su amsa ko kar su amsa ba matsalar ka bace, su faɗi magana a kanka ko kar su faɗa ba matsalar ka bace. Kuma wannan abin shine abin da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi a farkon wato Makka, ya zamanto ba sa jin tsoron wani abu dan zaka faɗi wani abu, za su ci gaba da waɗannan abubuwan. An fahimci wannan abin nan? To wannan shi yasa aka ce ba a umarce su da wannan ba sai dan ikhlasi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo abubuwa guda biyu, wa yuqimus salata, kuma su tsaye da me? Tsaye da sallah. Saboda tsaye da sallah shi ma gyaran zuciya ne. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Matukar za ka yi sallah, to sallah za ta hana ka alfasha, za ta hana ka munkari. Shi yasa wani ɗaya daga cikin magabata yake cewa idan kana son ƴaƴanka da iyalanka su gyaru, kawai ka dage lallai ka sa sai sun yi sallah. Duk rigimar da za a yi, ka sa su dai su yi sallah. In sun yi sallah, in sun tafi ma za su dawo, in sun kauce za su dawo. To ka yi ƙoƙarin ka sa su su zamanto su yi sallah. Wa yutu zakata, su ba da zakka ko ba da zakka kuma Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ce, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, ka karɓa daga cikin kuɗaɗen su a matsayin sadaka, zakka kenan. Dan sadaka a nan bi ma'anar zakat zo, tutahhiruhum, wannan karɓar da zaka yi in suka ba da zakkar za ta tsarkake su. Saboda kaga tsarkakar zuci, wannan ayar gaba ɗayanta tun daga farko har ƙarshe ana yi maka maganar me? Zuciyarka ya gyaru. Ikhlasi aikin zuci ne. Sallah a nan misali aikin zucin ake maka ishara saboda an yi maka maganar ikhlasin sa. Haka ma zakkar ba kawai aikin fidda kuɗin ba ne, aikin gyaran zuciya. Ina fata an gane. Malam Allah ya marhama yake cewa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wataala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lan yanala Allah, wato shine irin wasalin da nake faɗa can, Allah ko luhumuha wala dima'uha, naman ai tsallake? Ai tsallake. Ok, ni ana sai zaman to ba su kawo ba ne, shi yasa ni ana ba su kawo. Tuhibbun lan tanalul birra hatta tunfiqu. Na'am, a yawancin nusakh wadda aka yi taqiqin su akwai abin mamaki shine wannan ma da taqiqi, amma kuma sun tsallake wannan ayar. Abin mamaki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so, abin da ya zamanto kuke so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da za ku ciyar na alkhairi, Ubangiji subhanahu wataala yana sanar da shi. Wannan ayar ita ma akan babin ciyarwa ne, misali ciyarwa ta neman nagarta. Idan misali ka ciyar, to za ka samu wannan nagartar wanda Ubangiji wannan malam zai kawo mana waɗansu hadisan, kamar hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas Wanda shi ne yana daga cikin hadisan da zai kawo, har a ciki yake cewa ba ko da loma ɗaya ka ɗauka misali ka ba matarka, Ubangiji subhanahu wata'ala illa ujirta alai, Allah zai baka lada akai, zai baka lada akai. Wanda ɗaya daga cikin abubuwan da misali malamai suke faɗa ne, misali yayin da zaka ciyar, me kake tunanin zaka samu a wannan lokacin? Kuma ciyarwar akwai dalilai da yasa da yawa mutum zai, amma babi ne daga cikin babin nagarta idan mutum ya yi dan Allah. Shi yasa waccan ayar take gaya mana cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma son ku gode mana, ba ma son ku sakanta mana akan wannan abin da aka yi. To idan ka yi wannan, to Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ka ba sai ka zamanto nagartacce. Nagartar kuma daga nagartar zuciyarka sai Allah ya ɗauke maka waɗannan abubuwan. Ina tuna a kwanan na ba da daɗewa ba, akwai wani ɗaya daga cikin bayan Allah wanda saurayi ne, yaro ne, kusan mutum zan iya cewa yaro ne, wanda ya zamanto Allah subhanahu wataala ya bashi kuɗi da yawa da yawa. Kun karanta abin nan labarinsa, wanda ya zamanto a irin manya-manyan motoci da yake da su ma za ka iya tadda shi yana da guda 10, irin waɗanda za ga daloli irin ba a guda ɗaya ma sai ga an sayi ta wajen dala 300,000 da wani abu, agoguna haka, glass glass haka, kawai sai ya kamu da kyansa. Wannan yawanci mutane sun karin bai daɗe da rasuwa ba, dan bai shekara 2 ba ina jin da rasuwa. Kuma har a haka ya ce bai taɓa jin daɗin rayuwa ba sai lokacin da aka gano cewa yana da kyansa, gashi nan mutuwa zai yi, sai ya shiga aikin alkhairi. Inda har Afirka ɗin nan ya zo ya giggina abin nan. Ya ce a lokacin ya samu nutsuwa da kwanciyar hankalin, wato zuciyarsa zamanto ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Don ko auren fari bai ba, yaro ne, amma Allah subhanahu wata'ala ya buɗa masa. Saboda haka in fact ciyarwa, kaga wani ya ci a sababinka, wannan jin daɗin da yake ciki ba kaɗan ba ne, musamman idan ya zamanto yana ci bai san kai mar wannan hanyar ba. Wanda za mu karanta waɗansu a cikin ƙissoshi na magabata, domin ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu ma mu yi wa wato karatun na malam kenan dajiya da shi, domin idan kana maganar raƙa'iq, labaran magabata na ƙwarai yana zaburar da mutum sosai ya zamanto ya ƙara masa imani. Laqad kana fi qasasihim ibra, akwai abin tuntuntuni sosai a cikin waɗannan abubuwan. Malam Allah ya marhama ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Luhumuha wala dima'uha, naman da mutum ya yanka na layya ko na neman kusaci zuwa ga Allah, wala dima'uha, ko wannan jinin, lan yanala Allah, ba zai sadu da Allah ba, manufa ba wannan ne zai kai ga Allah subhanahu wata'ala ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da yake cikin zuciyarku na taqwa shine kadai Ubangiji subhanahu wata'ala zai kalla ya karɓa. Saboda a da jahiliya, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, idan sun yanka sai a zo a shashafa wa gunkin wannan jinin, a zo a yayyaɓa mar naman, misali a rataya mar dan wani, a ce ya yanka mar raƙuma 20 30 kuma ya wato ya ɓata shi da jini. To sai suke zaton cewa Allah ma ya kamata a yi mar haka, Allah ma yana buƙatar jinin. Ubangiji ya nuna musu cewa baya buƙatar wannan jinin, abin da yake buƙata abin da yake cikin zuciya, abin da yake cikin zuciya. Ɗaya daga cikin magabata ya kawo irin wannan labarin. Wani lokaci za ga cewa abu ɗan ƙanƙani wanda ya zamanto zubar da shi bai kai ya kawo ba, sai iya sanya mutum ya halaka, halakar da ba zai iya dawowa ba. Ko kuma abu kaɗan da mutum ya zamanto ya yanka saboda Allah sai ya samu ɗaukaka, ɗaukakar da shi ma zai yi mamaki. Saboda wannan nusuk ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya. Nusuk ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda ba a yi sai dan Allah subhanahu wataala. Shi yasa suke kawo kissar cewa shirka in za ka yi, manufa ka haɗa Allah da wani har a cikin wannan bauta komai ƙanƙantarsa, sai mutum ya iya barin musulunci. Kamar yadda waɗansu ya je wajen boka, bokan ya ce mar yanka dabba, shi kuma yana ganin cewa haramun ne, tunda idan mutum ya yanka dan wannan, wa ma uhilla li ghairi llahi ne, mutum ya yi dan ba dan Allah ba, to kuma ya kauce hanya, ya shiga hanyar mushrikai. Sai ya ce mar a to kaza. Daga ƙarshe dai sai suka ce mar to ai tunda dai ba wani abu ba ne, kawai dai abin da ake buƙata a dan yanka koya dai a ɗan gajinin. Sai aka kawo mar kuda, sai aka ce yanka wannan kudar, kuma wannan kudar ya yanka, amma daga wannan ya tafi, saboda neman kusaci yayi da wannan jinin da yake jikin kuda bai kai ya kawo ba, amma sai ya nesa da Ubangiji subhanahu wataala. Ina fata an gane. Saboda haka ba kankantarsa ko girmansa ba, ba kuma abin da mutum ya yanka ba, abin da yake cikin zuciyar mutum. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Idan Qul, ka ce da su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in tukhfu ma fi sudurikum, in kun ɓoye abin da yake cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kuka bayyana shi, ya'lamuhu Allah, Allah yana sane da shi. Allah yana sane da shi. Manufa duk abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana, Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi. Saboda haka kaga kenan idan mutum zai yi ya tuna Allah subhanahu wata'ala, shi ya fi ƙauna, shi ya fi so, shi ya fi so ya burge. Saboda haka duk wani wanda za a burge ba Allah ba subhanahu wata'ala, mutum ya nesanta shi. To amma wannan abin faɗarsa da sauƙi, amma aikata shi aiki ne sosai. Kamar yadda misali muka karanta wannan innamal a'malu binniyati, za mu fahimci cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mana wannan hadisin, kuma wanda malamai suke cewa shine ɗaya bisa ukun gaba ɗayan musulunci. In ka riƙe wannan, ka riƙe ɗaya bisa ukun musulunci, thuluthin musulunci gaba ɗaya. Waɗansu suka ce rubu'i, wani ba ɗaya bisa hudun musulunci. To kowanne ne dai ai yana da girma, domin idan ka rasa wannan na cikin wannan hadisin, sai ga cewa abubuwa da yawa babu su. Kuma shi yasa malamai da yawa suke wasiya kan cewa ya kamata duk wani littafi a fara shi da hadisin innamal a'malu binniyati, saboda girman wannan hadisin. Kuma alhamdulillah yawanci mu a nan ɓangarorin duk mun karanta shi, karantawa kowa ya karanta shi. Kawai abin da ya rage shine fahimtar sa da kuma aiki da wannan hadisin. Malam Allah ya marhama yake cewa an amirul mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adiy ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق على صحته. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبا الجعفي البخاري. Waɗansu nuskar sun maimaita Ibrahim Ibrahim ɗin guda biyu, Ibrahim ɗaya ne cikin nasabarsa. Wa Abul Husaini Muslim ibn al-Hajjaji ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma, a wanda misali waɗansu nuskar suka faɗa. Fi sahihaihima alladhaini huma asahhul kutubil musannafati. Wannan shine hadisin, kuma dan rinka karanci hadisin gaba ɗaya kafin in fassara, sannan kuma in yaso sai mu duba bayanin hadisin. An karɓo daga Amirul Mu'mini, shugaban muminai, Abi Hafsin, baban Hafs, Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab, zuwa nasabar sari zuwa ƙarshe. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa innamal a'malu bin niyyati, haƙiƙa ayyuka sai da niyya. Za bayanin me ake nufi da misali wannan. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, haƙiƙa mutum zai samu gwargwadon abin da ya niyyata ne. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirarsa ta zamanto saboda Allah da manzansa, fa hijratu ila Allah wa rasulihi, hijirarsa tana ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratu li dunya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance domin duniya da zai same ta, aw imra'atin yankihuha, ko kuma wata mata da zai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirarsa tana ladan hijirarsa na ga abin da ya yi hijira saboda shi. Muttafaqun alaihi ala sihhati, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Malam Allah ya rahama ya kawo wannan hadisin na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab bayyane yake, baya buƙatar dogon bayani. Kuma Baƙuraishe ne, sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Adi ibn Ka'ab, Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihrin. Fihr kuma shine Quraish, al-Qurashi ibn Fihr, Fihr shine Quraishi wanda suka, shi yasa ake ce mar al-Adawi, saboda daga Adiyu suka ya zamanto nasabar ta ƙara bambanci, sai ake ce masa al-Adawi. Al-Adawi manufa dangantuwa zuwa Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay, an gane? Shi yasa ake ce masa al-Adawi. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innamal a'malu, kadai Innama adatu hasrin ne, manufa takaitawa ne, in banda wannan babu wani. Innamal a'malu bin niyyati. Malamai sun yi fassara guda biyu a wannan hadisin. Na farko wanda ba zai hau ba, wanda shine zan fara faɗa, dukkan ayyuka sai da niyya. Misali, dukkan ayyuka sai da niyya. Sai na to a mota sai na buge wani, sai ya zamanto ya karye ko wani abin ya same shi, Allah ya kiyaye. Misali, da niyya na yi wannan abin? Saboda haka wannan kenan sai a ce to ga manzon Allah ya ce dukkan ayyuka sai da niyya, to gashi nan ba niyya kuma na yi aiki kuma na buge shi. An fahimta? Saboda haka dalilin da ya sa malamai suke cewa wannan ba ta ce ma'anar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi ba. Saboda ka'idar larabci ba wannan bin niyyati din, harfu jarrin ɗin nan muta'alliqun bi mahdhuf. Idan misali aka ce maka zaidun fil baiti, zaidun fil baiti, zaidu a cikin gida, fil baiti a cikin gida. To wannan a ƙa'idar larabci akwai takdiri, ana kaddara wani abu, ko dai mustaqirrun yana nan tabbaci a cikin gida, ko ka'inun manufa yana nan ya kasance a cikin wannan gida. An fahimta? Manufa zaidu ya kasance a cikin gida, amma ba wai zaidu a cikin gida ba, saboda ba ma'ana. An fahimta? Zaidu a cikin gida ba ma'ana a larabci, an sani ko a Hausa da ma'ana, amma dai ya kasance ya tabbata yana nan ya ɓuya ko wani abun, to wannan shine yake ba da ma'ana a larabci. Saboda haka a nan ma innamal a'malu binniyati, al'amalu ayyuka binniyati, wannan ba din na sa dole sai an kaddara wani abu. Waɗansu malamai suke cewa innamal a'malu salihatun ko kuma al-maqsudatu al-ikhtiyariyatu, manufa aikin da da kanka ka zaɓa da niyya kai wannan aikin, to baya yiwuwa sai ya zamanto da niyya. Manufa ka yi wannan niyyar, manufa wannan aikin da kai da wannan niyyar a cikin wannan aikin naka. An fahimta? To abu na biyu, wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, haƙiƙa kowane mutum zai samu sakamakon abin da ya niyya ne. Wannan ma'ana ta farko kenan, ma'ana ta farko da malamai suka faɗa. Idan ya zamanto kowane ayyuka da za ka yi wanda har za a yi izina da wannan aikin sai da niyya, wanda ba izina ba manufa ba a halarto niyya a ciki ba, wannan aikin daban yake. Kamar mutum ya kashe wani khata'an, wannan kaga hukuncinsa daban, shari'a ba za ta yi maka hukuncin ganganci ba. Sabanin ya zamanto wannan aikin ya zamanto kana sanakai, ko kuma ya zamanto innamal a'malu, manufa al'amalu shar'iyya wanda shari'a ta yadda da ita ko take karɓa ko kuma take mayarwa, ko ayyukan da ake ba da lada ko a ki ba da lada, bin niyyati sai da niyya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, haƙiƙa kowane mutum zai samu gwargwadon abin da yayi niyya. An fahimta? Saboda haka mutum zai iya samun lada ko ya samu alhaki a aiki guda ɗaya, ko kuma mutum ya zamanto an karɓa ko ba a karɓa ba a aiki guda ɗaya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa kenan. An fahimci waɗannan abubuwan. Saboda haka jumloli ne guda biyu, kowace jumla tana ɗauke da wato saƙo. Ayyuka karɓaɓɓu wanda za a ba da lada ko kuma a ƙi ba da lada, a ƙi karɓar su, dole sai an yi niyya. In dai ba niyya, wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne. Kaga wannan kaɗai ya isa ya samu fara tunanin cewa shin mun yi niyya ko ba mu yi niyya ba. Kuma dalilin da ya sa malaman fiqh suke kawo wannan hadisin kenan, sai su ce maka misali farkon abin da su ce maka farillan alwala, sai su ce maka me? Anniyatu. Farillan sallah sai su ce maka me? Anniyatu. Idan ka kwana da azumi misali ka tashi baka yi niyya ba, sai a ce maka baka da wannan, la siyama liman lam yubayyit niyya, misali baka kwana da niyya baka da wannan azumin. An fahimta? Saboda haka aiki da za a baka lada sai ka yi niyya, in baka yi niyya ba za a baka lada ba, ba za a baka lada ba, ba za a yi izina da lada ko rashin lada ba, ka yi dai amma dai kawai babu wannan ladan. To kuma sannan idan kai ladan da za a baka gwargwadon aikin da ya zamanto ka aikata ne, gwargwadon aikin da za ka yi, in ka yi da ikhlasi a baka, ka kula da aikin yadda ya kamata a baka gwargwadon abin da ka yi. Shi yasa mun faɗa baya ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Ammar ibn Yasir wanda Imam Abu Dawud da Ahmad da Ibn Hibban suka ruwaito cewa mutum innar rajula la yansarifa, mutum zai iya gama sallah kuma zai idar da sallah, ba za a bashi ba sai 1 cikin 10, wani Tara cikin wani abin nan ɗaya abin nan ushriha, manufa 1 cikin 10 ko kuma 1 cikin 9 ko kuma haka har izuwa wani lokaci rabin sallar za a baka. Saboda me? Saboda abin da ya zamanto ka niyyata da kuma aikin da kai ya zamanto a cikin sallar. Na fata an fahimta. To wannan niyyar, idan kana magana niyya, farko na yi bayanin cewa idan kana son ka fahimci maganar magabata sosai a cikin niyya, to dole ne ya zamanto ka fahimta cewa a cikin Alkur'ani yawanci ba za ka tadda wannan kalmar ta niyya ba, sai dai za ka same ta ne da kalma galiban irada. Man kana yuridu thawabad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malan, wanda yake son ladan duniya da kuma ƙawarta, to Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, wasbir nafsaka ma alladhina yaduna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna, suna buƙatar, suna kwaɗayin abin da ake. To wannan iradar ita ce zaka tattarawa Alƙur'ani da yawa, ayoyi da yawa suna nan da yawa, ko kuma ka samu ibtigha'a, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, sai dan neman yardar Ubangiji wanda yake shine maɗaukaki, shine maɗaukaki al'a'la. To waɗannan guda biyun suna da muhimmanci sosai. Alƙur'ani zaka tadda irada yawanci da ibtigha'a, a hadisi ma zaka tadda irada, zaka tadda ibtigha'a. Hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi bihi wajha Allah illa ujirta alayhi, ibtigha'a wajhi Allah. Ko kuma ya zamanto an kawo maka da irada din kamar yadda zai zo a cikin hadisi. Wannan juz'in guda biyu kenan. Kuma idan waɗannan juz'in guda biyu, waɗannan juz'in guda biyu ya kamata mu fahimce su sosai kafin mu je juz'i na ƙarshe. Dan juz'i na ƙarshe za mu yi magana ne ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana. Juz'in farko shine ya gaya maka ƙa'ida ba za ka sauka a kai ba, babu wani aiki da za ka yi babu niyya kuma a baka lada, babu. Sannan kuma za a baka lada gwargwadon abin da ka aikata. Wannan na biyu kenan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya bayyana maka, fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi, wanda ya hijira dan Allah kadai da manzansa. Ikhlasi kenan ko ba ikhlasi ba? Ikhlasi ne ko ba ikhlasi ba? To kaga yana da ladan wannan aikin nasa cikakke. Wanda kuma yayi dan wata mata da zai aure ta, ko kuma zai kasuwa ta buɗe, duniya ta buɗe, zai je ya samu duniya a can. Me dalilin tafiyarsa? Hijira? Ba hijira ka gaita ba, amma shi ma tsantsar abin da zai kai shi wannan matar ko rashin wannan matar. To tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu su ne wanda za mu tattauna a hadisi, wanda su ne za su yi mana jagora gaba ɗaya a wannan babin. Tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu akwai abubuwa da ko su faɗa nan ko su faɗa nan, ko su haɗo guda biyun amma su furin jaye a ɓangaren nan, ɓangaren ikhlasi, ko su furin jaye a ɗaya ɓangaren. Misali, bari mu ba da misali wanda zai zamanto mutum sai ya zamanto an ce aka ba shi labari cewa idan kana azumi yana taimakawa shuga ɗin mutum ya zamanto ya ƙasa. Ko likitoci sukan faɗa wa mutum haka, sai ya durfafa azumi, yana ta yin azumi. Me yasa yake yin azumi? Amma azumi yake saboda Allah, saboda ya san ibada ce daga cikin ibadoji da Ubangiji subhanahu wata'ala. To a ina zai fada? Shin zai fada ne a nan tsantsar ikhlasi, ko kuma zai zamanto wannan himya wani fa kare kansa ne? Misali, mutum zai zamanto yana jin tsoro a gari za a iya far masa ko wani abun, sai ya tafi hajji ya gudu, saboda ya san kafin ya dawo wannan watakila ko ya ari kuɗaɗen baki ne waɗansu daga cikin ƙasashe, ko 'yan Turkiya ko 'yan China, sai ya ji labarin sun sauka a garin, sai ya sauri sai ya yanki tiket sai ya tafi ya umra. Kaga ya bar ƙasar ko? Wannan umrar da ya tafi dan me? Dan ya gujewa wanda suke bin sa. Shin yana da ladan wannan umrar ko kuma wannan ladan aikin misali guje ko dan gujewa waɗannan abubuwan ne? Ko kuma misali mutum ya zo masallaci ana irin wannan zafi da azumi, ya san masallacin ana kunna AC misali, ko mun san kuma zama a cikin masallaci ibada ne, ko ba haka ba ne? Sai ya zamanto sai alwala, sai ya zo da wuri juma'a, saboda ya san alhamdulillah a yanda ake shan zafin nan wani ba inda za shi. Sai ya zo misali ya zo ya zaman sa a masallaci. Shin yana da wannan ladan mala'ikun da su ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ko kuma ai ta rubuta mar yana sallah, ko kuma ba shi da shi? An fahimta? Ana fahimtar abin da nake faɗa? Ko kuma misali mu ƙara ɗaukan wani misali a cikin sallah. Mutum ya zo ya tada sallah saboda Allah subhanahu wata'ala, kawai yana cikin sallan nan, yana cikin sallah Ko kuma ya shigo cikin masallaci ya zo dan Allah zai zamanto ya tada sallarsa, yana ji wataƙila sai ya ji wani wanda zai auri ‘yarsa ko sirikinsa ko waye, sai ya ji ya yi wani sallama misali, shi kuma yana wannan sallar tasa yana ta ƙoƙari ya zauna, ya ƙara tsawaita sallar, ya ƙara kuma daidaita, saboda me? Saboda ya tabbatar misali mutumin kirki ne. Wannan yayi dan Allah ne ko kuma yayi dan wannan mutumin? Sallar da yayi dan mutumin yayi? To waɗannan su ne a nan haƙiƙan lamari. Ba wai Iblis yana aiki a wancan ɓangaren ba ne, yana aiki ne idan ka zo ka shigo ya zamanto ya zai ya shiga, ya zamanto a tsakankanin waɗannan abubuwan yake iya samun tasiri, wanda su ne abin da za mu karanta a cikin wannan hadisin. Saboda wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ɓangarori guda biyu, kuma waɗannan ɓangarorin a nan ake samun tasgaro. Misali ko a misali a karatu, misali mutum zai iya zuwa zai zamanto a matsayinsa na malami ko waɗansu abubuwa wanda yawanci ya fi shiga a cikin harkokin malinta da waɗansu abubuwa. Misali zai zo zai ce bari in daina yin kaza saboda mutane su yi koyi da ni ko waɗansu abubuwan makamancin haka. Misali zai ki ko ya canza salon riga, ko ya canza salon magana, ko ya canza salon yanayi, ko ya canza wani abu misali makamancin haka, saboda yana jin tsoron cewa kai za a ce bai dace da ni ba misali waɗannan abubuwan. To shin wannan abin da ya yi riya ya yi ko ba riya ba? Saboda riya shine mutum ya yi abu domin wani. Wannan shine abin da na ganin za mu tattauna, lokacin ya ja saboda ƙarashin wannan muƙaddimar, amma za mu tashi akan wannan hadisin insha Allah, kuma zai mu shiga nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma sati mai zuwa in Allah subhanahu wataala ya raya mu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.